Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na biyu a yau, wanda wannan kuma shine kusan karo na bakwai na zantawanmu akan juyin mulkin Nijar. A ɗazu mun gabatar muku da shiri na musamman akan ƙudurin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin mulkin soji na yaƙar dukkan wata ƙungiya da ta ce za ta yi katsalandan a cikin ƙasar ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Ƙungiyar ECOWAS, AU da kuma koma wace irin ƙasa daga cikin ƙasashen Turai, kamar da sabon shugaban ƙasar Nijar ya ci alwashi. Inda muka yi fashin baƙi, muka yi nazari, muka yi hasashe game da abin da ka iya faruwa, musamman kwanaki 15 na wa'adi da aka bawa sojojin juyin mulki da su haɗe nasu ya nasu su fice daga gidan gwamnati su koma barikin soji. Zaman da aka gabatar a yau a ƙasar Najeriya a birnin tarayya Abuja, wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta, ya ɗauki hankalin duniya kan me wannan ƙungiya ECOWAS za ta tattauna, wane mataki za ta ɗauka. Duk da yake tun gabanin a gama taron, tuni mutane sun fara hasashen abin bai wuce matakin ƙaƙaba Nijar takunkumi ba. Abin da aka yi hasashe ya tabbata, da abin da shi kansa shugaban ƙasar Nijar Sabo ya ambata cewa ana sun san abin da za a yi bai wuce ɗaukar matakin turo soja cikin Nijar ba. Yana mai gargaɗar ƙasashen cewa duk ƙasar da ta katsalandan su kuma za su ba wa ƙasar su kariya. To wannan shine abin da kuma ya faru, duk abin da ake gudun dai ake hasashen shine ya faru. Kamar da BBC sashen Hausa suka haɗa rahoto akan abin, inda suka ce ga wasu muhimman abubuwa da ƙungiyar ECOWAS ta cimma a taron da ta gudanar a Abuja a yau kan juyin mulkin Nijar. Bari mu karanto summarizing ɗin abin da suka ambata. Na ɗaya, suka ce ta yi watsi da ajiye aikin Bazoum. Ma'ana wannan ƙungiya ta ECOWAS ba ta gamsu da abin da sojoji suka sanar, sojojin juyin mulki, na cewa Bazoum ya saka hannu a takardar yarjejeniyar barin aiki ba. Da haka wannan a wajen su wani abu ne mara tushe, mara asali, mara inganci. Na biyu, Bazoum ne halastaccen shugaban Nijar. Ma'ana kamar da Faransa dai ta faɗa, dama waɗannan ƙungiyoyi kamar da kuka sani suna hidimta ƙasashen Turai ne. Da'iman suna hidimtawa ƙasashen Turai ne. Kamar da Faransa ta ce har yanzu Bazoum shine shugaban ƙasa, yana nan a matsayin shugaban ƙasa, gwamnatin soja haramtacciya ce, to wannan shine abin da ECOWAS ta tabbatar. Yaya kuke gani inda Faransa ce ta shirya juyin mulki, shin ECOWAS za ta iya wa Faransa ƙasar katsalandan irin wannan, ta ce ba ta yi watsi da abin da Faransa ta tabbatar na juyin mulki, ko kuma ta gargaɗe ta ba Faransa kwanaki a waɗannan sojoji kwanaki 7? Abu ne mai wahalar gaske. Bari mu ci gaba da jin matakan da aka ɗauka. Suka ce wa'adin kwana 7 sojoji su mayar da mulki. Wannan shine abin da ECOWAS ta cimma, an ba su kwana 7 su mayar da mulki ga sojojin zuwa ga gwamnatin farar hula. Na gaba, ɗaukar matakin soji a kansu idan suka ƙi miƙa mulki ga farar hula. Wannan kuma shine mataki mafi tsauri da ake jin tsoro. Na gaba suka ce gudanar da taron gaggawa na hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar. Na gaba suka ce rufe iyakoki na sama da ƙasa. Ma'ana an riga an rufe dukkan wata hanya ta Nijar da za ta kai ga zuwa can ƙasashe, ma'ana sun yanke hulɗa da ita. Na ƙarshe suka ce ƙwace kadarorin Nijar da ke ƙasashen ƙungiyar. Wannan shine takaitaccen abin da BBC suka wallafa wanda aka cimma matsaya a wannan zama na ECOWAS. Gaba sani suka yi bayani filla-filla game da yadda zaman ya kasance, cewa ya gudana ne a birnin tarayya Abuja, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zauna ya jagoranci wannan zama. Haka sun zalika sun yi wato tsokaci game da ra'ayin Majalisar Ɗinkin Duniya game da wannan batu, cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta goyi bayan wato matsayar da su wato ECOWAS suka cimma, kamar da BBC suka wallafa cewa tun kafin gudanar da taron, fadar shugaban Najeriya ta ce mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a tattaunawar da suka yi daban-daban da shugaba Tinubu sun bayyana goyon bayan Amurka da kuma MDD kan matsayin ƙungiyar ECOWAS da shugaban na Najeriya game da taron. Da haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda da wannan ƙuduri na ECOWAS na sakawa Nijar takunkumi tare da yaƙar sojojin juyin mulki idan ba su ba da kai ba nan da kwanaki 7. Daga bisani sai BBC suka ambaci zanga-zangar da aka yi a yau, suka ce can a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka taru a harabar ofishin jakadancin Faransa a ƙasar domin nuna goyon bayan su ga sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula. Gabanin mu ci gaba da karanta wannan rahoto na BBC, a wasu rahotanni na fitowa daga jamhuriyar Nijar cewa 'yan zanga-zanga waɗanda suka fito nuna zanga-zangar goyon bayan mulkin soji tare da kiran Rasha da ta shigo ƙasar Nijar, gami da umartar sojojin Faransa da jakadunsu da su fice daga cikin ƙasar Nijar. Sun kai farmaki kan ofishin jakadanci na Faransa inda suka bankawa wannan ofishi wuta. An yaɗa wasu hotuna inda ga 'yan Nijar ɗin ɗauke da tutoci na zanga-zanga da gurin wato wannan ofishi yana ci da wuta, wanda aka ce 'yan zanga-zangar ne suka bankawa wannan ofishi wuta. Gabanin wannan dai 'yan zanga-zanga ɗin sun kai farmaki kan kadarorin gwamnati inda suka kwashe wasu kayayyaki a ofishi na ainihin wato ko jam'iyyar da ta tsaye da Bazoum Muhammad tun farko a cikin Nijar har ya ci shugaban ƙasa. Bari mu ci gaba da karanta wannan rahoto na BBC. Sojojin ne dai cikin wata sanarwa da suka watsa a gidan talabijin na ƙasar ranar Asabar suka yi kira ga mutanen da suka fito su yi zanga-zangar domin nuna goyon bayan su ga sojojin. A kun ga dai abin da BBC ta yi ishara cewa da haɗin bakin sojoji da yadda su aka fito aka wannan zanga-zanga. A taƙaice ma ba nema aka yi ba, umarnin su ne na a fito a yi zanga-zanga. Suka ce haka kuma sojojin sun yi kira ga ƙasar Rasha da ta kawo musu ɗauki tare da buƙatar ƙasar Faransa da sauran ƙasashen yamma da ke ƙasar da su fice daga Nijar ɗin. Ku duba waɗannan gaɓoɓin guda biyu. Na ɗaya, zanga-zangar da aka gabatar bisa umarnin sojoji a Nijar. Na biyu, kiran da waɗannan 'yan zanga-zanga suke yi bisa umarnin sojojin kamar yadda BBC ta faɗa na Rasha ta shigo. Duka wannan yana ƙarfafar abin da muka yi hasashe tun farko na cewa wannan juyin mulki ba wani abu ne da Faransa ta kitsa ba, a'a, wata musiba ce ta faɗa ita kanta Faransa. Wani mari ne mai zafi Rasha ta yi wa Faransa a Nijar. Saboda Faransa ta dogara sosai da tattalin arzikin Nijar cikin abubuwa da dama. Kamar yadda ba yau na fara ji ina bibiyar labarai na ga Putin ya yi tsokaci akan mamayar Faransa ga Nijar ba da yadda take ci gaba da rayuwa da gumin 'yan Nijar. Haka shugaban ƙasar Prime Minister ta Italy ita ma ita taɓa yin magana a kai na cewa ta faɗi dalilan da ya sa aka kashe Gaddafi da dalilan da suka sa ainihin Turawa Faransa ta mamayi Nijar take rayuwa a cikin Nijar wajen haƙo uranium da sauransu. 'Yan ƙasar ake azabtarwa ake bautarwa wajen haƙo gwalagwalai, uranium da sauransu, amma ko ba ƙasar ce ke cin wato gajiyar wannan ma'adani na ƙasar ba, kamar da Najeriya kuma man fetur. To Allah ya kyauta. Don haka 'yan uwa sai mu duba abin da kyau mu gani, idan muka sake faɗaɗa tunaninmu za mu ga cewa wannan fitina ba wai fitina ce mai sauƙi ba wacce za mu je mu riƙa ɗauka cewa wata fitina ce kawai tsakanin sojoji da wasu ƙasashe a gefe. A'a, fitina ce da za ta ɓata Najeriya ta ɓata Nijar. Kuma idan muka duba abin ta wata fuskar ma iya cewa wani shiri ne ko wani yunƙuri ne na haɗa musulmai faɗa kamar da muka faɗi a baya. Domin mafi yawan musulman sojojin Najeriya musulmai ne, mafi yawan sojojin Nijar musulmai ne, balma 98 na ce cikin 100 na sojojin Nijar zaka ce musulmai ne. To haka idan sojan Najeriya zai kashe na Nijar, na Nijar zai kashe Najeriya, me haka yake nufi? Wata yaƙi za ta ƙulla tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Nijar. Sannan kuma Najeriya ma fa arewacin Najeriya shi zai fi illantuwa domin shi ne fi maƙwabtaka da Nijar. Da haka muna jin tsoron kada wannan ya rura wutar gaba mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Nijar. Irin abin da ya faru a Sudan da wasu ƙasashe kamar tsakanin Indiya da Pakistan ya zo ya riƙa faruwa tsakanin Najeriya da Nijar. Da haka muna neman tsarin Allah daga wannan fitina ɗin. To a ƙarshe 'yan uwa, idan muka baje abin akan fefe muka buɗe tunaninmu, za mu iya fahimtar abubuwa kamar haka. Abu na farko, ƙarshen duniya ya taho. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan duniya ƙarshen ta da yaƙe-yaƙe za ta ƙare. Yadda ta fara da farko da zub da jini, to kusan haka ƙarshen ta zai kasance zub da jini. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Abu na biyu da za mu iya fahimta shine ƙasashen musulmai su ne abin tausayi a duniya. Duk inda ka ji ana zub da jini ana yaƙe-yaƙe, za ka tarar cewa ƙasashen musulmi ne suka fi yawa. Abu na uku, za mu fahimci cewa ƙasashen Turawan yamma sun fara samun tangarɗa a ƙasashen Afirka. Kamar da a ɗazu mun gaya muku cewa akwai taro na musamman da Putin ya yi da shugabannin Afirka kimanin mutum 40, ƙasashe 40 na Afirka, ya kuma ci alwashin zai ba su tallafi na abinci kyauta kamar da ya faɗa. Karyewar dala da aka fara samu a wasu sassa na duniya, farashin dala yana sauka yayin da wani gurin suna ma ƙoƙarin yanke hulɗa da dala ɗin gaba ɗaya. Wannan shi ma wani mari ne mai zafi a kumatun ƙasashen Turai, domin dala ita ce babban makamin da ƙasar Amurka da mambobinta suke amfani da shi wajen mulkar duniya a yanzu. Abu na ƙarshe da za mu cike da shi tambaya ce, shin wannan ƙuduri da AU da ECOWAS suka ci na yaƙar Nijar cewa sun ba su kwanaki 7 sojoji su kauce, in ba haka ba za su yaƙe su ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Shin wannan matakin zai yiwu su aiwatar da shi idan Nijar ta jajirce? Ko ko Nijar za ta yadda ta musu biyayya? Idan sojojin Nijar sun yi biyayya sun kauce sun koma bariki, za a ƙyale su? Ba shakka za a kama su, za a hukunta su a matsayin waɗanda suka aikata laifukan yaƙi, musamman yunƙurin juyin mulki ko ma aiwatar da juyin mulki, wanda juyin mulki duk wanda ya yunƙurin aikatawa ma kisa ne hukuncinsa, balle wanda ya aiwatar da hakan. Shin sojojin Nijar za su salwantar da rayuwarsu domin ajiye mulkin Tare da cewa sun sallama sun koma bariki, domin sallama wasu da cewa sun fita daga gidan gwamnati sun miƙa mulkin farar hula, hakan na nufin sun miƙa wuya ga Faransa da taimasu yankan rago. Abu na gaba, idan lokaci ya zo kwanaki 7 sun cika, shin menene ake jin tsoron zai faru? Ɗayan biyu ne, ko dai AU ta ji tsoron wani abu ta janye bisa shawarwari da za ta tattauna a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara wa'adin, ko kuma ta janye saboda barazanar da za ta iya fuskanta da Rasha da ƙawayenta idan har akwai wannan barazana, ko kuma tana iya kutsawa cikin Nijar ɗin. Idan ko ta kutsa, menene abin da zai iya faruwa? Shine abu mafi muni, yaƙi mai ƙarfi da ake jin tsoronsa wanda zai iya bayuwa ga
Haka zalika sojojin Nijar suna iya samun ƙarfin gwiwa idan suka yi duba da abin da ya faru a Mali, Chadi, Burkina Faso da sauransu. Shin lokacin da suka yi bore, suka yanke hulɗa da Faransa, suka kori sojojin ƙasashen Turai, wani abu ya same su ko sun ci gaba da gudanar da mulkin su? Wannan yana iya bawa ainihin Nijar ƙarfin hali. Sai dai abin tambayar shine, shin Faransa za ta haƙura da Nijar kamar da ta haƙura da waɗancan yankunan? Duk waɗannan tambayoyi ne da amsoshinsu suna tafe a nan gaba cikin yadda salon zai ci gaba da tafiya.
To da wannan nake amfani da wannan damar wajen kiran 'yan uwa da mu dage da addu'a. Nijar, Najeriya ƙasashen mu ne. Duk inda ga ɗan Najeriya yana da 'yan uwa a Nijar, duk inda ga ɗan Nijar yana da 'yan uwa a Najeriya. To fa za mu so wannan yaƙin ya kullu ba, domin ƙasashen mu za a rusa. A ƙarshe muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya zauna mana da ƙasashen mu Najeriya da Nijar lafiya. Ya Allah, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.